Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Insha Allahu, kamar yadda muka saba, yau ma za mu yi magana akan wata matsala ta mata, yanda za a magance ta cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda kamar yadda kuka sani, muna kawo matsaloli, mu kawo magungunan su, mu nuna magungunan wanda muke da su, wanda ba mu da su mu faɗe su, mu faɗi yanda za a gane su da kuma irin guraren da za a iya samun su. To insha Allahu ga wannan ma ku gani, ku san yanda za ku yi amfani da shi ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Kamar yadda kuke gani, wannan man riɗi ne, sesame oil, ga shi nan, zaitu simsim, simsim da turanci shine ake ce mar sesame oil. Kala-kala ne, kamfani kala-kala ne. Wannan shine ƙaramin kamfanin, kuma dai akwai babban kamfani wanda sun fi wannan kyau sosai, nesa ba kusa ba ma. Da in dai akwai wancan, sauran kamfaninnikan ma ba a so mutum ya yi amfani da wannan abu, wannan kamfanin. To in Allah ya yarda za mu yi magana akan masu fama da matsalan ƙaiƙayin gaba, mata kenan. Idan kina fama da matsalan ƙaiƙayin gaba, kin yi magani, kin yi magani, amma ba ki dace ba, ko kuma duk da lokacin ƙaiƙayin gaban yana zuwa lokaci-lokaci ne, wata sai ta yi shaving take yin ƙaiƙayin nan, wata kuma haka kawai sai ta ji tana wannan ƙaiƙayin, alaman cewa wani abu ya faru da ita ko kuma sanyi ya fara kama ta kenan. Don mace za ta ji ƙaiƙayi, to sanyi ya fara kama ta kenan. To idan kina fama da matsalan ƙaiƙayin gaba, to za ki magance shi cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba ta hanyar amfani da man riɗi. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu kafin mu je gundarin bidiyon, ga wannan magani ne na sanyi wanda muke saidawa, wanda yana da kyau sosai kuma yana da ƙarfi. Gashi nan yana magance sanyi mai sa fitar farin ruwa, yana ƙara wa mace sha'awa, yana maganin bushewa, yana sa nishaɗi, yana ƙara ni'ima. Wannan maganin kenan. Mun ɗora maganin sanyi kuma har maganin wannan ƙaiƙayin, in Allah ya yarda wannan man zai yi amfani, wannan maganin zai yi. To kamar yadda muke magana akan man riɗi, idan kika samu man riɗinki mai kyau, original, kika samu man riɗi mai kyau, ba ni da irin original ɗin ne a inda nake bidiyon, da na nuna muku shi. Idan kika samu man riɗinki original mai kyau, yanda za ki masa shine za ki lokacin da kike jin ƙaiƙayin nan ko kuma kafin ki kwanta bacci, in kin tabbatar gabanki ba laima ba wani abu, sai ki ɗauki man riɗin nan sai ki shafa. In Allah ya yarda in kika shafa, zuwa ɗan wani lokaci za ki ji kin fara jin ƙaiƙayin haka. To in kina shafawa kullum, to ba ma ƙaiƙayi ba, in wani abu ne ma zai kama ki, to in Allah ya yarda za ki ga kin magance shi cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Kada a manta dai man riɗi ne, man riɗi. In Allah ya yarda in dai kina amfani da shi, za ki ga kin magance matsalar cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Mun gode.